الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya ba mu dama muka dawo cikin wannan darasi mai albarka a wannan safiya mai albarka, safiyar Laraba 28 ga watan 5. Suraji ta tsaya? Ɗaya ga wata ne ko? So na ga alamar kamar za a samu daidaito kuma a wannan karo. 1 ga watan Zulhaj. To Allahu akbar. To ya Allah, muna roƙonka, wannan shekara dai kuma ta zo ƙarshe ko? To Allah karɓa mana aikin alkhairi da muka kaddama a ciki. Wanda ya zama kuskure kuma Allah ya gafarta mana shi. Ya kuma da falalan Allah mun dawo cikin karatunmu na usul fiki a cikin littafi mai suna Alwajizu fi usul fiki, a cikin almasadiru at-tashri'iyya al-mukhtalafi alaiha. Muna nan kan dalili na 11, fasali na 11, dalili na 11, shine ake ce masa istishab. Istishab, kalmar istashaba shine ya aboci wani abu, ya lizimce shi a luga. Sai ya ce istashaba fulanun fulana, wani ya abokin wani ne kuma sun jima tare. Wannan shine iyakan ma'anan istishabi a lugha, shine dalabul musahaba. Istashabahu, ya nemi zama abokai. Istashabahu wastimrariha, abokartan kuma ta yi ba takaitacciyar abota ba ce, abota ce mai faɗi wacce ta yi tsayi, ta yi istimrari. Wa fil istilahi istidamatu isbati ma kana thabitan, dawwamar da tabbatar da abun da yake dama yana nan. Za kawo misalai da kore abun da yake dama a kore ki, tabbatar da abun da yake wato tabbatacce, kore abun da yake korere. Wannan shi suke ce masa istishabi gun malaman usulu alfiqh. Kamar misali, wato miji matarsa ta ce ya sake ta. To abin da yake tabbatacce dama auren, ai sun taɓa yin auren kan ko? To yanzu abin da ake so a yi bayani kansa shine shin ta saku ko bata saku ba. To za alƙalin da aka wannan kes ɗin ko muftin da aka wannan kes ɗin, to zai tabbatar da tukunna maganar da muke yi yanzu kam da auren nana ana neman a tabbatar da ya saku ko bai saku ba. To shine mun yi istishabul hal, mun bi mun koma kan asali, asali ka auren nanan ko baya nan. To shine wato mun koma kan asalin hukunci. To yanzu sai mu yi maganan ya saka ko bai saka ba. To idan aka gayyace shi yanzu sai a ba shi rantsuwa ko ba ka makaranta cikin Abu Dawud na in ya rantsa dai mata tana nan, wato ya mun tabbatar da abun da dama can akwai shi. Aka kanan kuma kore abun da dama can, misali shan nono a musulunci, da hadisi Qur'ani da hadisi da suka zo, me suka ce mana kan nono? Dama kamun zuwan Qur'ani Laraba suna shan nono ko ba sa sha? Suna shan zuma ko ba sa sha? Suna shan giya ko ba sa sha? Da Qur'ani ya zo sai haramta giya, sai ya bar nono da zuma. To yanzu abinda malaman usul suka ce, asalinsa an bar shi ne kan yadda yake, dama yana nan, sai ka ƙyale shi kan yadda yake, tabbatar da abin da ke akwai. Kun gane magana yanzu ka? To sannan akwai kore abin da dama can babu. Zalunci ko yaushe ba taɓa yarda da zalunci ba. Babu al'ummar da ta yarda zalunci adalci ne gunta. Babu al'ummar da ta yarda a zalunce ka a ce amma ihsani ne, ba zai yi ba. To Qur'ani da ya zo sai ya mai sai tabbatar da kore shi, dama can korarren abu ne. To au to wannan ɗaya daga cikin tarifat nashi kenan, ɗaya daga cikin me tarifat.
Definition. Ba shi da, ba mu da shi a Hausa? Kullum nakan nemi ta'arif da Hausa in ba na samu. Ban san ya zan ce ta'arif. Definition ya za a ce masa da Hausa? Fassara? Tarjama. Translation shine tarjama. Amma su asalin Hausa suna da shi ba. Yake nan ɗin Hausan bata ishe mu ba ne, amma su suna da ta'arif. Haddi, iyakance abu, fitar da abun da ke babu, tabbatar da abun da ke ciki. Yake masa ta'arif. To, aw huwa, to yana da ta'arifi guda biyu kenan. Baqa'ul amri ala ma kana alayhi. Baqa'ul amri ala ma kana alayhi. Nono ya tabbata kan yadda yake. Kafin zuwan shari'a nono halal ne, da shari'a ta zo ma nono ya zame. Kaga kenan an tabbatar da shi yadda yake, shine istishabi. Suka ce istishabi akhiru madaril fatwa. Istishabi. Mai fatwa ƙarshen inda zai je yada zango kenan ya yi fatawa. An kawo mai matsala ba ita a Qur'ani, zai neme ta ne a sunna. In bai samu ba, zai neme ta cikin ijma'i ne. In bai samu a cikin ijma'i ba, zai koma qiyasi ne. In bai samu cikin qiyasi ba, zai rausa gurin maslaha mursala ce. In bai samu a maslaha mursala ba, zai koma mai saddu zariya. In bai samu a saddu zara'i ba, zai koma cikin istihsan. In bai samu a istihsan ba, zai koma shar'u man qablana ne. In bai samu a shar'u man qablana ba, zai koma mai qaulu sahabi. In bai samu qaulu sahabi ba, sai koma istihsan. Daga nan ƙofa ta rufu kenan. Na muka ƙirga? Kitabu, sunna, ijma'i, qiyasi. Haka muka tera su. Sai maslaha mursala, sai saddu zara'i. Jeɗiɗi ko? Ba jeɗiɗi ba? Yo jeego. Sai me? Al'urf. Al'urf. Sai al'urf. Daga urf mun samu bakwai ba? To daga urf sai me? Sai qaulu sahabi. Sai shar'u man qablana. Sai ai mun tsallake to da goma suka zo. Na'am. Su 11 ne. Maslaha mursala ban faɗa ba? Ban faɗi maslaha mursala ba? Ba faɗi maslaha mursala. Eh, ɗazu aka faɗa, amma da aka, to ita ce ta 11. Ana mun karanta su. To, uku cikin su majma'un alaiha ne. Mujma'un alaiha. Uku cikin su. Biyu cikin su kuma muttafaqun alaiha ne. Saura nawa cikin 11? To, sauran kuma mukhtalafun alaiha ne. Me bambancin mujma'un alaiha da muttafaqun alaiha? Akwai bambanci? Na. Akwai ma tsakanin an ce abu mujma'un alaihi da kuma muttafaqun alaihi babu ɗaya ba ne. A gun malaman usul gun da suka san qawaid na fiqhiyya ta waje. Ma lam yujad ma yughayyiruhu, baqa'ul amri ala ma kana alaihi ma lam yujad ma yughayyiruhu. Shikenan. Yana nan yadda yake muddin ba mu samu abin da ya canza shi ba. Fama ulima wujuduhu fil madi thumma hasala taraddudun fi zawalihi hakamna bi baqa'ihi istishaban li wujudi sabiq. Kun gane wannan magana? Ko gane ba? Kun ji duka amma. Fama ulima wujuduhu fil madi, abinda aka tabbatar da samuwarsa da can. To, sai mun tabbatar da haka akwai ciko? To, sai yanzu muka samu saɓani ko jayayya, muka kai kawo kan ya gushe ne ko har yanzu yana can yadda yake da. To, hukuncin me za mu masa? Hukuncin babu ko kuma akwai? Ma da dalilin me? Madalla, mun yi gini ne kan asali. Abun nan na nan dama. Sai muka samu saɓani, yanzu abun na nan ko babu? Dan ca yana nan man. Misali yanzu a ce ma wane, muna hira kan magana wani dattijo tsoho na shekaru sosai. To sai muna cikin hira sai ce, ni kam wannan nan da rai kuwa? To abin da zan fara zartarwa ba mutuwansa ba. Saboda me? Na don ba mu ji labarin ya rasu ba. Sai mu mai da shi kan asalin rayuwar da muka san shi kanta. Wannan shine mun yi ma me kenan? Istishab.
Mun mai da al'amari yadda yake kafin wani dalilin zai kore shi. Sai muna cikin hira sai wani ba ku da labarin ya rasu, kuma wanda ya yi ba mu labarin siƙa ne, kuma yana da labarin mutumin nan 100%, sai ya rasu. To akwai wanda zai gaya ma irin wannan maganan baka da wani ja kuma. Ya ina wani baka da labari ya rasu, yau shekara 2 kenan rasuwansa. Wallahi ban da labari. A ya rasu shikenan. To yanzu mun samu wani dalili da ya kore mana asalin samuwarsa na rayuwa. To wannan yana zuwa akan babin mas'aloli na fiqh ne. Mas'alolin fiqh. An kawo ma abu na ai hukuncinsa kaza ne tunda asalinsa kaza yake. Ba mu samu labarin da ya zo ya cire shi kan kazan kuma ya da shi, wato asalinsa halal ne. Shi yasa za a zo a samu saɓani kan ni kam al-aslu fil ashiya'i kam al-ibaha ne ko at-tahrim ne. Malaman usul suka samu saɓani. Al-aslu fil ashiya'i at-tahrim ne, wasu ka faɗi haka, illa ma halalahu shar'u. Wasu ka ce akai dukkan abu halal ne sai wanda shari'a ta haramta. Na'am. Hankali baya gane abu halal ne ko haram, sai dai gane mummuna da mai kyau. Akwai bambanci tsakanin abu mummuna da abu mai kyau. Amma abun da shari'a ta gan shi mai kyau mu halatta, shine tsakanin halal da haram. Abun da shari'a ta gan shi mai kyau ta halatta shi, ita dai ita ce ta ga kenta, wataƙila kai kana ganin kensa amma shari'a ba ta ganin kensa. Abun da shari'a ta haramta to ya haramta, don saboda ita take da ikon responsibility na gane abu munin abu saboda mai wani cutarwa yake ƙarƙashinsa, kai ba za ka iya riska ba. Tayyib. Hakan na bi baqa'i istishaban li wujudi sabiqi, za mu hukunta masa samuwa saboda me, wato za mu istishabi ne na samuwarsa na farko. Wa ma ulima adamuhu fil madi, abunda muka tabbatar da samuwarsa kuma da can, sun ma hasala taraddudun fi wujudi, sai aka samu saɓani kan yanzu akwai ko babu. To hakan na bi istimrari, hakan na bi istimrari adami, za mu masa hukunci a babu ne kawai. Istishaban li adami sabiqi, dan ko mun tafi kan rashin sa tun farko. Wa ala hadha, mala ya ce to tunda abun haka ne, man ulimat hayatuhu fi waqtin muayyan, kaka zace yanzu wannan magana hira ce kawai, mas'ala za ta zo sai ka nemi wannan magana. Mutum ne ya yi tafiya ya bar iyalansa shekara da shekaru, sai ku zo ku raba gadonsa. Me yasa kuma? To ina yake? Ya tafiya bai dawo ba. Abin da yasa ba mu raba gadonsa ba, mun yi istishabin rayuwarsa ne, don a iya sanin mu ya tafi da rai ne. Da tun da ya tafi ranar da ya tafi can gawa ya tafi, ina ruwanmu da wani istishabi? Tafiyarsa na da rai, yana da rai ya tafi, shi ne ba mu daman har yanzu mukunta masa rayuwa, sai dai in wani dalili ya zo mana cewa ya rasu. Shi yasa alƙalai suna da kisa-kisai da yawa da irin wayannan abubuwa. Masu fatawa za su samu kisa-kisai da yawa, dole sai ya dawo kan istishabi, don ba zai samu ayar da ta ce masa ya zai da shi ba, ba zai samu hadisin da zai ce masa ya zai da shi ba. Irin wannan fatawar ba za ka samu aya da za ka warware ta ba, ba za ka samu hadisi ba, ba za ka samu ijma'i ba, ba ka samu qiyasi, sai dai wannan istishabin shi zai aiki nan ko. Shi yasa suka ce al-istishabu akhiru madaril fatwa. Tayyib. Sai aka zo aka raba gadon sa, aka aurar da matayensa, sai gashi ya dawo. Abin da aka yi gudun kenan, shi yasa dama aka hukunta yana nan din. Eh mana, ina kuka samo shi yanzu? Akwai haddin da za su kawo su ce irin in ya kai ga kaza to dole mu hukunci, domin sa'o'insa gaba ɗaya sun rasu. Kun gane? Su malam wane da su da ake Allah sarki malam wane, ai yanzu kam ina gama waɗanda suke tsare ko su wane ba wanda ya rage in banda mutum ɗaya. To a nan wannan yanayi za a yi wancan raba gadon sa, matayensa su fita da dukkan abin da za a yi za a yi. Ko da ko ya bayyana daga baya ba abin da zai canza. Eh, haddin da zai kai ba abin da zai canza daga baya don ya zo. Ai ba zai zo ba, galibi ba sa zuwa ne shi yasa. Tayyib. In an samu ya zo daga baya ya ba shi haƙuri, a ci gaba da bashi sadaka abinci kamun ya karasa. Don yana dab da karasawa ne. Na? Karuwa. A in ya zo ta riga ta yi aure har ta shiga da miji, ai shikenan magana da sai in dama lokaci bai jima ba. In misali ya tafi bai jima ba, sai aka ɗebe tsammanin sa, ko misali a ce ya tafi Sambisa, sai aka yi shekara 4 ba a gan shi ba, kuma an tabbatar cewa ga inda ya tafi, sai a ce ana kai zato bai da rai ne. Haka ne ko?
To sai gashi ya zo, to a irin wannan za a mayar masa da matarsa. Nan kuma idan ya dawo a irin wannan lokacin, an ɗaura aure amma bata koma sabon gidan miji ba. To wa zai haƙura cikin su? Sabon miji. Shine sai Allah ya bashi haƙuri.
Ba ta son shi, tana son sabon miji.
Sai ta bari ya sake ta. Ta aurensa bai mutu ba. Maganan so ne yanzu aka yi. In ya zo da kuɗi wancan bai da shi kuma ba. Ai ba za a sauri ba, sai dai kawai ta haƙura. Shi wannan ɗin yanzu ya ce a tunda kun har kun yi haka, ka je kawai. Sai je a shiga da matarsa. Amma in ba haka ba. Na? Idda kan ba sai ta shiga gidan wani za ta sannan za a ce za ta idda ba. Ba shiga gidan wani ba ne ka kawo idda. Haka kawai ta idda. Ai ba wani magana idda. To mu je. Wai da mun ce mun zo za mu zo. Ba zai yi ba kenan ko? To bistimrari hayatihi hatta yaquba dalil, kun gani, ala wafatihi. Sai mun samu dalili kan rasuwansa. Wa man tazawwaja imra'atan ala annaha bikrun thumma da'a thuniyya athuyubiyya dai ko athuyuba thumma da'a athuyubata ba'da ad-dukhul fala yuqbalu qawluhu bila bayyina. To budurwa ce. Na ce muku nan matsala da na fiku sosai, matsala na fatawa. Aka ce an aurar da budurwa. Miji ne ya je gidan wani ya nemi budurwa ya aura. Da ya zo ya shiga da ita sai ce kai mata nan bazawara ce. Sai kai ƙara. Kun gane? To ba za a karɓi zancensa ba sai da hujja. Na'am. Domin asalin yarinyar da ya aura budurwa ce. Kaga muna to mu tabbatar da abin da ke akwai dama. Budurci kam da wannan sunan ya aure ta yi. To yanzu koruwarsa sai da bayyana. Ba kawai zaka zo ka yi da'awar cewa baka same ta ya mace ba, wato ka same ta bazawara sai kawai a yadda. A ka zo ka rantse. Albayyinatu alal mudda'i. Ka kawo shaidu. To ta yaya zai kawo shaidu? Abu ne wanda sai shi kadai zai iya ganewa. To tunda shaidu ba za su iya tsaya wurin ba sai rantsuwa. Ko dai a kawo shaidun wani ya zo ya gwada shi ma. A wai da na nake. Wasu likita su yi me? Yi mana. Allah. Ya za su yi?
Na'am.
Na ƙaru. To, illa bil bayyina. To, sai da yanzu in wannan ne sai dai in irin sa ne zai zama bayyana ne. Ni ba zan yi da gane a likitocin da.
Na'am.
Istishaban li wujudil bakara. Mun yi shi ne mun tafi mun yi hukunci akan ita ba bazawara bace domin tun asali ba bazawara bace. Lianna hiya al-aslu منذ النشأة الأولى. Tun halittar farko haka take. Na'am, da haka Allah ya halicce ta. Wa man ishtara kalban, kan ga fatawoyin da za su dinga zuwa? Wanda ya sai kare, ala annahu min kilabil police, allati police ne kuma wannan ban ku gane shi. Karnukan police. To, allati tahassana tatabbu al-athar ko tahsun, wanda kare ne zai iya bin wato athar, wato zai iya bin sawun barawo. Akwai karnuka da ake horar da su har sun fi mutane. Kun ga yanzu China su ma sun bai da su azzakar istina'i. An yi karnuka taya ce amma kare ne. To gani ba kwanan nan a nashir na China a sabon abubuwa da suke da ikhtira'at al-asriya, wato technology sabo. Tayan mota ce amma na'urori ne zalla cikinta tana tafiya, kuma kare ne da sifa an halicci wani kare kuma da sifan kare, amma ba na Allah ba ne, na robot ne. Kuma ba inda zaka shiga ka tsere masa wannan kare. To gajiya yake, jini yake da shi. To sun sanya irin wayannan, shi yake kare da ya zama police. Kun ga da ya rubuta police haka ya rubuta ta sun haka ya rubuta garin ku kilabul al police. Ba pa a cikin lafzin Arabiya, ba su da pa kamar da Hausa take da pa, kamar Turanci na da pa, amma Ba su da shi Arabiya, shi yasa sai ba ta wakilci faɗi, sai zama bolis. Ba shi suka rubuta nan ba? Allati tahsanu tatabbul athar ko tuhsinu tatabbul athar wa tusa'idu ala kashfil jarima. Karnuka da suke taimakawa wajen gane wato mabarnata masu laifi. Au ishtarahu ala annahu kalbu saidin, ko sai kare aka ce masa wai kana neman karen farauta, wannan iyaka kenan. Fadda afawatal wasfi, sai ce kai wannan karen ya je ya gwada babu abu. To abin da za in an kawo alƙali ko mufti, abin da zai ce fal qawlu qawluhu illa idza thabata khilafu. Fal qawlu qawluhu, na'am, sai dai an samu an tabbatar da sabanin sa. Istishaban li adami sabiqi, li'anna al-asla adam hadha al-wasf ne, domin asali kare ba Allah haka Allah ya halice shi ba. Ku gane matsalar nan jama'a. Kare tunda ba haka Allah ya yi shi ba, wani ne ya horar da shi ai, ya sa masa sifar gane barawo, ya sa masa sifar gudu, ya sa masa sifar wayannan duk sifofin ba haka Allah ya halice shi ba. Tunda horar da shi aka yi akan wannan, aka sai da shi da wannan sunan, sai wanda ya siya ya ce shi ba bai samu wannan sunan tare da wannan karen ba, kawai shi ordinary kare gan shi. To abin da za a tabbatar zancen mai saya ne nan, ba zancen mai sayarwa ba.
Ma'ana bai da wannan training ne.
Yawwa, bai da wannan training, dama sa shi ake. Tun amma in abu ne wanda Allah zai halicci abu da shi, to ai asali a halittarsa yana nan. Kamar yanzu kaga budurci asalin halittar Allah ne, shi yasa aka ce wancan zancen a lokacin zancen family mace su suke da magana, magana su ake ji sai da hujja cewa budurci ya kau. Amma kare aka ce zancen mai saya za a bi, domin me sifar da ya siya in bai same ta wato ba ai training din ba. To Allah ai dama bai halicce shi da wannan training din ba jikinsa. Sai mu kuma mai asali, sai mu ce mai asalin kare, asalin kare training ne? Duk wani kare maturuni ne? Ba maturuni ba ne, ba duk wani kare ba ne maturuni. Tayyib, na san dai nan gaba kaɗan za ku zama masu fatawa kan ko? Da don wannan duka iri wayannan abubuwan kenan da ake yin fatawa din da su, irin su ne ake yin alƙalanci da su. Duk wani kame kan turanci ne kawai ake ma muzurai, amma wannan abun ne iyaka abun da suke kenan, ba su da wani ilimi sama da wannan a babin alƙalanci. To sai dai na konsumere. فالقول قوله إلا إذا ثبت خلافه استصحابا لعدم السابق، دون باشي دا، لأن الأصل عدم هذا الوصف وإنما يستفاد بالمران والتدريب. تمرين ne wannan din murani ne, marani wa tadrib. Ana samun wancan training din sadda aka yi shi ne. Sifa tana zuwa cikin kare in an mai horo, in an horar da shi ne, ba ka Allah ya ce shi ba. To wannan shine tarifinsa da misalai da ya buga da hankalinka zai kama. Waqis ala zalika, waqis ala zalika. Anwa'u al-istishab. Istishab yana da nau'i nawa? Yace awwalan istishabu hukmi al-ibahati al-asliyati lil ashiya'i. Hukunta ma kowane abu halaccinsa na farko. Mu ce kowane abu halal, sai abin da shari'a ta haramta. Al-ashiya'u nafiyatu min da'amin aw sharabin aw hayawanin aw nabatin aw jamadin fala yujadu dalilun ala tahrimiha ma'a fa hiya mubaha. Duk abunda a al'adansa yana amfanan mutum ne wajen rayuwarsa, imma abinci ne, ruwa ne, dabban hawa, dabban yanka, tsirrai, abubuwan da mutane suka aiki da su na jamadat, to suna nan akan asalin wato halaccinsu in ba a samu dalilin da ya haramta su ba. Lianna libata hiya al-hukm al-asli li mawjudat al-kauni, domin halal shine asali. Ai fal aslu fi kulli shay'in at-tahlil, wa inna ma yahrumu ma yahrumu minha bi dalilin min ash-shari'i limadarratiha. Duk abun da ka gani ya haramta, to shari'a ce ta kama sunansa ta haramta shi. Ita kuma sanda ta dubi akwai cutarwa ciki, wa'anda suke son yi din akwai inda za su cutu, saboda haka aka haramta musu. Kuma misalin giya ko tun ana bari ana tabawa sai ka gane kai, wa yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin nasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Shikenan ku daina. Tunda dai cutarwansa ya fi alkhairinsa, to daina shi shi ya fi alkhairi. To shari'a ce ta duba ta ga karku shi fi dacewa. Wa dalilu ala anna al-hukm al-asli li ashiya an-nafi'a huwa al-ibaha qawluhu ta'ala Mumtannan ala ibadi, Allah ya mana yana tuna mana ni'imomi. Domin an ce in banda Allah ba wanda zai ce na ma abu kaza ba sunan gori ba ne sunansa. Duk mutumin da ya ajiye kai cewa ba ni na ma kaza ba, da ka waye sababin zuwan ka garin nan ne? Ba ni ba ne? Ba ka manta sadda na je na same ka a ƙauye baka san komai ba, na sa ka a mota muka taho nan gari da kai, na nema ma ɗaki na ajiye ka, daga baya na kama ma haya, ba ni ne ma na ma dalilin da kai aure ba, ba ni na yi kaza ba, ba ni ka wannan duk gori yake maka. Amma Allah zai dinga faɗa ya ta maimaitawa, wane kai ka sai ma gori ne? Me kake da shi da zai ma gori? A'a, sai dai ya tuna maka ni'imomin da ya maka. Da ya gama ya ce wa kaza wa kaza, ni na muku kaza ni, sai ya ce wa in ta'udu ni'matallahi la, wannan ai ba ma ba za ka iya ba, ba kai zaka ja da Allah bai ka ce na kai awa zai ma gori. Numfashi da kake shaka kansa naka ne? To kai kuma wani ja za ka yi da Allah? Sai ya ce wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min. Allah ya ce na horar muku da dukkan abun da yake sammai da ƙasai dukka daga gare shi ne subhanahu wataala. Kawai baka yi daga baya, amma asali yanzu duk mallaka da muke na gidaje, filaye, shaguna, yara, duk ba aro ba ne kawai. Ai in dai arzikin mutum jama'a cikakke ne, to ba ranar da zai cutar da kai. Ai ba arzikin ka ba ne, ba ka gani mutum da mota sai ta kada shi, wato ba cikakken iko yake da, ba cikakken mulki ba ne. Inda cikakken mulki ne, ba abin da zaka mallaka kana da iko kansa kuma ka bari ya cuce ka. Wato kyauta aro ne kawai. Wani abubuwa duka aro sunaye ne kawai. Shi yasa zaka wata rana za a zo a neme ka a gu ba a same ka ba, saboda aro ne. To muje. Allah madaukakin sarki ya ce wa qawluhu ta'ala wa huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. To jama'a, da wa'annan ayoyi da makamantansu wasu malamai suke tafiya cikin wato aikin hankali, aqliyat ne. Aqliyat misali sai a ce an yi kowane abu an yi shi don annabi ne. Kun fahimta? Sai ce kai ba zai yi ba, Allah dai yayi abunsa, ganin damansa yayi abu. Yace ai kai ma da kan Musa an ce amma abu ai an yi don kai, ko ba yi ba? Allah ce na muku abun da yake cikin sama da ƙasa gaba ɗaya don ku na yi, ko bai ce ba? Halitta muku sama da ƙasa da komi don ku, in ji Allah. Ba haka ya faɗa ba yanzu? Sakar lakum ma fis samawati, lakum naku ne, don ku aka yi. Inda ba ku nan ba za a yi ba, ba shine an yi don kai ba? Mu fahimci ma'anonin. In an yi don abu don kai, kamar misali kai ne ka sai fili, sai ka ce wannan zan yi wa amarya ta gini ne, don wa kake? Na'am, mun fahimta? Ka yi ne don amarya, wannan gidan musamman gidan amarya aka yi. Haka Allah kuma ya mana nan. Sai ka ce to waye shugaban ku? Na? In kun isa yi don ku, ba ku da shugaba ku? Kuma aka ce an yi don ku, ku kuma kuna da shugaba ai. To suka ce to da wannan ma'anan kam sai ya yi wa. Amma a ce misali a Allah ya yi don sa ne, wato kamar shi ya tilasta Allah ya yi wannan, ba wanda ta faɗa wannan maganar da. A Allah zai ne don girman amarya baka sa ta. Akwai wani dan uwa da ya tashi zai aure sai ya yi sabon gini. Kar na faɗa yana bi na haka nan. Sai an ci zan gaya muku wata rana ba wani abu. Wala yatimu al-imtinanu wala yakunu taskhiru illa idza kana al-intifa'u bi hadha al-makhluqati mubahan. Kun gani? Duk man wato tuna mana ni'ima shine imtinan ɗin nan. Ai ba da za a iya cika, ba da za a ce an horar maka da abu, an hore ma shi, sai in zaka amfana da shi ne, sai in kuma amfani da shi din halal ne gare ka. Kun fahimta? A ce an yi abu don kai amma haramun ne ka yi shi, kaga ba don kai ba kenan. Yawwa, sai dai zai zama amfani da shi gunka halal. Amma la shiya darra, amma duk wani abu mai cutarwa, fal aslu fiha at-tahrimu ne, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam la darara wala dirar. Duk wani abu mai cutarwa haramun. Ina ne dalilin ka? Kace manzo Allah ya ce la darara wala dirar, kar ka cuta, kar ka yadda a cuce ka. Wato mutum ya bari a cuce shi ma ba a yafe mai yayi ba. In kaga za a cuce ka, to ka tsaya kan kara cutan. Kai kuma mai cuta in yayi haka ya tsaya kin kar ka yi, to ya taimaka ma, zai ya hana ka me cutarwa, saboda unsur akhaka zaliman aw mazluma.
Saniyan istishabu bara'atul asliyati. To yanzu abin da muka yi na nau'i na farko shine jama'a mu kasa istishabi kashi uku. Akwai istishabi hukunta abu da asalinsa da yake nan ko mu hukunta. Yanzu an kawo mas'ala, zaka dube ta, to wannan mas'alar tana neman da istishabi ne na hukunta abu da asali, yadda yake a farko haka zan hukunta shi yanzu, ba abin da ya faru sabo ba. To akwai kuma hukunta abu da istishabu na baratul asliya aw adamul asl, wato kuɓuta. Misali kai wani ya zo ya same ka, wani ka ci kuɗi na, alhali ba ku taɓa mu'amalan kuɗi ba, akwai tuhuma kanka? Ba wani muka yi ba. Baratul asliya kenan. Wancan istishabul asli ne, wannan kuma baratul asli, akwai bambanci tsakanin su. Wannan sai ana to ya zan fasara bari'un ne. To ga abin da ya ce, fa zimmatul insani ghairu mashghula bi haqqin ma. Wuyan dan adam rana ina zaune da kai baka faɗa ba, duk baya ba na kan wannan, ba wannan kan wuya na ai. Rashin samuwar sa'ada shi zai tabbatar min da koruwansa kuma yanzu. Allah samu gane. To li'anna al-asla fil mudda'a alayhi al-bara'atu min al-mudda'i bihi. Duk abin da aka kaga ma aka ce ana tuhuman ka da shi, to ai da can babu shi akan ka ne. Fa idza da'a al-mudaraba adamu ar-ribhi fal qawlu qawlu al-mudarib kenan. Muka da mudaraba a cikin Muwatta, wanda ka bashi kuɗi ku business na partnership, sai ya zo ya ce ai ba ci riba ba, eh yana da gaskiya, saboda huwa al-aslu an yi ko ba yi ba. Na'am, li'anna al-asla adam ribhi fa yustahabbu hadha al-adam fa yastashibu hadha al-adam illa idha thabata khilafuhu. Tun farko akwai wata riba tsakanin su ne ba su kasuwa ba, kaga al-aslu adamu ribhi a cikin mu'amalar su. To yanzu kuma da ya kawo ce ni wane ne a matsayin ka kai alƙali, na zo ina ƙaran wane, mun yi kasuwa da shi ba riban komai da muka samu. To a nan gaskiya ne, domin kamun su kasuwa ba wata riba tsakanin su. Yanzu sai dai a bar magana a ba riba, sai dai shi wanda aka ba shi kuɗi ya je ya juya, in ya zo da riba ga ta a hannu. Ko ku gane magana ko ta biyu? Da gaske kun gane magana na? To shikenan, alhamdulillah. Ba na so in ga fiskoki a da dariya ko ni ma kuke ji ne? To fa yustashabu hadha al-adama illa idza thabata khilaf. To wannan shine tabbatar asali babu abun baya kaina tun da. ثالثا استصحاب الوصف المثبت هو مثبت للحكم الشرعي، الوصف المثبت للحكم الشرعي حتى يقوم الدليل على خلافه. Hukuncin shari'a to za mu tabbata ka zo min da matsala sai in tabbatar ma da wannan sifa, sai in wani dalili ya zo za ka kawo misali. Faman thabatat milkiyatuhu liqarib, wanda ya tabbata shi yake da fili, aw manqulin, ko abin da ya karɓi kaura, tabqa hadhihi almilkiya. To date kuma date din da ya jinkirta kan date da yake da mallaka, akalla shi ya mallake shi 2022, sai ga takarda ta 2025 tana tabbatar da milkiya ta fita hannunsa kuma da sa hannunsa, ko ba gane ba? Kaga nan za mu hukunta masa zawal, gushewar wancan fili daga hannunsa. Amma in babu wannan takardar, to fili fa yana nan akan asali, asali domin shine mai shi. To da haka aka yi hukunci. Illa idza qama dalil ala zawaliha ka an yabi'uha aw yuqifuhu ko yuqifuhu aw yahabuhu, ko kuma dalili ya zo gashi ya ba da shi kyauta, eh da shi yake da shi amma kyautar da shi, a ya sayar, ina shaidu wajen kyautar gashi kaga nan yanzu gaskiya ta bayyana kan ba shi yake mallakan fili ba, domin sai da abu ko kyautar da shi ko ba da shi waƙafi yana fitar da shi daga milkiya. Magana shi wadih? Tayyib. وشغل الذمة بدين عند وجود سببه من التزام بمال أو إتلاف المال يبقى قائما ثابتا. Kace ina bin wani bashi da kuɗi, inda wujudi sababihi, Kuma ga dalilin da ya sa na bashi, to haka yana tabbatar da lizimtar da dukiya a kansa ko a kore shi. Misali, ka zo ka ce mini, to ina bin wani bashi ya ƙi biya ni. To me asali? Ba bin sa bashi. Na'am, al'aslu ba bashi tsakanin ku, domin Allah ya tunda ya halice ku akwai bashi tsakanin ku? Abu ne arid ne. To yanzu shari'a za ta zauna ta duba a tabbatar da dalilin samuwar bashi tukunna. In ba a tabbatar ba, za a hukunta masa kan asali. Ka kenan zai winning case wanda ya zo ya ce a ni ba bin akwai zai, domin fa aslu bara'atu, ba shi a kansa. Tayyib. Wannan yana bukatan falsafa wannan wurin sosai sosai. Falsafa islamiyya fa, ba falsafa yunaniya ba. Illa idza wujida al-mughayyir, sai an samu wanda ya zo ya canza shi. Ai illa idza qama ad-dalilu ala tafrighi adh-dhimmati minhu. Zai ce kai kai kai, ai ya biya. Kun gani? Yin tafrighi adh-dhimmati, da akwai bashin amma ya biya shi. Bi ada'in au bi ibra, wace kwata kwata ma ba taɓa yin maganar kuɗi tsakanin su ba. A ya biya. Wayannan dalilai guda biyu za su fidda wancan daga ana binsa. Dalilai biyu za su fidda shi daga ana binsa. Sai ce abin da na biya ga date ga receipt na ranar biya, shikenan ba yanzu har yanzu yana bin sa bashi ne. Tayyib. Wa thubutul hilli bayna az-zawjayn bisababi aqdi an-nikahi yabqa qa'iman. Mutum da ya auri matarsa a gaban kowa aka yi daurin auren nan, to matar matarsa ce, kuma ta halatta tsakanin, akwai halacci tsakanin su na mu'amala, sai har sai ran da dalili ya zo akan cewa su rabu. Haka ne? Tayyib. Sai hujjatul islam, mun gama da fiqh da yake ciki. Ire-iren sa zaka dinga kawo kowanne sai ka samu gaba da zaka ajiye. Hujjar cewa istishabi lokaci ko?
Akwai hackers da suke wani juya irin wannan abin.
Na'am.
Ya shiga online, akan tambaye shi a cikin online abubuwa ya duka ba da information nashi, data nashi ya duka ba da. A ce shi kuma a gefe can suna da wannan data ɗin. BVN number, account number, ya duka da. A ƙarshe sai ga shi an biyo shi cewa ya saci 400,000.
To.
Yanzu haka yana biya duk wata.
Haka ya tabbatar masa? An samu dalili.
An samu, eh, sun yi amfani da BVN ɗin shi da sauran information nasa gaba ɗaya, sun je sun yi amfani da account ɗin shi, sun sato kuɗi sun sa shi account ɗinsa.
Ya sala. Shi ko ƴan abin ƴan Yahoo ne suka masa?
Ya musu kamar haka. Shi kuma ya je ne domin gano result ɗin yaron shi da ita.
Subhanallah. Sai jawo wannan ne.
Sai ya jawo kanshi wannan.
Subhanallah.
Da ga wannan yanzu suna amfani da wannan hanya ne ba yadda ka iya, sunanka ne, account number ka ne, BVN ɗinka ne, kuɗinka ne.
To wannan bara'a din sai an je gaban Allah kenan. To zamani ya canza. Ai da ba su da wannan harkan wayewa na zalunci din. To Allah ka tsare. Duniya kowane wayewan gari tana ƙara wayo, amma a zahiri wayon ɓata ne.
Ba su da wayo kare zalunci ba.
Eh mana, ai ɓata ne. Wayo ne, shi yasa Allah ya iya yi wa annabi irin wannan abubuwa. Ya iya yi wa sahabbai irin wannan sakafa na technology gaba ɗaya, saboda tabbas akwai nau'i na cutarwa cikinsa.
Don suna iya satan naira su yi hacking na account sai su mayar da ita dola ta Amerika, daga Amerika su mayar da ita euro.
Ai ta kiɗi maka dai.
Eh, kafin nan su sake dawo da shi, babu hanyar da za ka bi ma
ka gane ma, amma ba wani ɗan Najeriya ba aka ce ya yi wa Amerika sata shekara da shekaru, aka yi ta bin, musulmi ne fa, bayarbe ne, aka yi ta bin sa shekara da shekaru fa, ya saci kuɗi daloli masu nauyin gaske, daga ƙarshe aka je aka shafke shi a Dubai. Ta kama shi har da sunansa an gaya min, na manta yanzu aka inda zan kira wancan zai gaya min sunan shi. Dan Lagos ne. To da yake su Turawa sun san illarsa, ai ya zama illa yanzu shi. To sai suka yi amfani da bayan sun kai shi prison, suka masa alkawari in ya fita ya ci fursuna za su ɗauke shi aiki. Domin ba su ɗauke shi aiki ba, zai sake. Ya riga ya gane hanyoyin kaf da zai yi, kuma ba wanda zai yi sana shi. Saboda haka shi wannan kawai a sashi aljihu ya fi. Ka shari dan adam. Mu kuma wallahi dama inda muke samun ƙwarewa kenan. Na? Yawwa, ilimin.
Counter na wannan ilimi ɗin, sa shi kuma wani abu zai hana shi wannan abu.
Kaga shi wancan.
Wani kuma ilimi ɗin kuma ba zai taɓa samun damar counter attack wannan abu.
Ƙwarai da gaske. In sun kuskura suka sake shi kuma zai sake yin fiye da haka.
Kawai shi kuma ba amfani kuma a kashe shi. Ba amfani, domin an kashe shi abubuwan da yake da shi na knowledge ɗin nan ina za a same su? To menene hujjar istishabi? Hanafiya suka ce da waɗanda suka dace musu suka ce hujja ne li ibqa'i ma kana ala ma kana, don tabbatar da abu yadda yake, wa daf'i ma yukhalifuhu, da tunkuda abun da ya saba masa. Wa hadha huwa ma'ana qawluhum istishabu hujjatun fi daf'i la fi ithbat. Suka ce istishabi hujja ne a wajen turewa, tunkuɓe abu, ture shi, to nan za mu yi amfani da istishabi, amma tabbatarwa ba hujja ba ne gare mu. Su suka ɗauki sashen sa suka bar sashen sa. Wa inda ghairihim, to wannan su ne in Hanafiya kenan. Amma gun in Hanbaliya da Shafi'iya suka ce hujjatul lidaf wal isbat ne, suka ce duk biyu, wajen korewa da wajen tabbatarwa duka istisabi hujja ne. Ay li thubutil hukmi sabiqi. Eh? To wa taqririhi, tabbatar da shi ka annahu sabitun bi dalilin jadidin hadir, kai ka ce wani dalili sabo da ya zo. Lianna al-istishaba yastalzimu zanna rajiha ne bi baqa'i shay. Istishabi yana lizimtar da wato zance mafi rinjaye ne a wajen tabbatar da abu yadda yake. Wa zannu rajihu mu'tabaru fil ahkam shar'iyyati al-amaliyya. Shi ko zannu raji abu ne wanda ake izinarsa a cikin ahkamu shar'iyya. Wa tafarru'i ala hadha al-khilaf, ko wa tafarra'a ala hadha al-khilaf khilafuhum fil mafqudi, inda suka yi rassa a wannan sabanin, inda suka samu saɓani kan abunda wanda aka rasa shi, mafqud, an neme shi an rasa, kan wanda muka faɗa ɗazu. Fa huwa inda al-hanafiyati hayyun. Kun gani? A gun yan Hanafiya duk mutumin da ya tafi ba labarinsa, to a matsayin mai rai ake ajiye shi. Fa ya'khudhu hukm al-ahya'i, duk hukuncin mai rai yana kansa. Bin nisbati li amwalihi, akan dukiyansa ne, wa huquqihi al-qa'ima, da haƙoƙinsa, waqta faqdihi, misali kan ya tafi an kama shi da laifin da zai kama a masa hukunci, to hukunci na tsare na jiran shi. Dukiyarsa kuma ta saki sana a babin matsayin nasa ne. Fala turasu anhu, ba za a gaje shi ba. Wala tabayyana minhu zawjatu, la tabayyana minhu zawjatu, kuma ba za matarsa ba za ta saku ba. Walakin hayatuhu hadhihi, irin wannan rayuwar dai kawai la tasluhu kaktisabi haqqin jadidi, ba za a kawai abin da zai huta a iya rasashin da aka yi nan, duk abin da ya je aikata a can inda ya yi, misali ya je can ya yi wani laifi kuma, to a nan dai laifi ba zai kama shi ba, don saboda ba yi shi a idon mutane ba, ba yi shi a idon wanda za su ɗauki kuci kansa ba, sai dai inda can suka kama shi su kuma. Kun gane maganan kuwa? Tayyib. Ai li ithbati amrin lam yakun lil mafqudi waqtu faqdihi, ba a tabbatar masa da wani abu, a za a tabbatar masa da duk abun da ya aikata shi lokacin da aka rabu da shi kam. To fala yarithu min mawrithihi idza mata qablahu, idan dan uwansa ya rasu ya riga shi, shi ba zai gaje shi ba don baya nan ya rasu. Kuna gane maganar nan? Bari muku da Allah gwari gwari jama'a. Mutum ne ya tafi, kan ya tafi yayi laifin da shari'a za ta hukunta shi, sai tafi ba bai dawo ba, to hukunci na yana jiran shi. Yawwa, kai za a dora, wato za a tsayar masa da alƙalami daga ran da ya bar gida ne. Alƙalamin na kowane abu kuma dukiyarsa kam tana nan tasa, ba za a canza mai komai ba. Amma in wani nasa ya rasu, to ba za a gadar masa ba. Kun ji? Don saboda baya inda dan uwan yake.
Alƙalamin komai ya buƙata.
Madalla, can inda yake idan yayi wani hukunci, yayi wani laifi da za a hukunta shi, ba za a hukunta shi a nan ba. Shi yasa kuma aka hana shi gadon nasa kuma nan. Ba za a gadar da dukiyarsa ba, don wani nasa ya rasu kuma ba za a ba shi gado ba. Kun ga wannan fiqhun in ba usul fiqh kake wallahi ba za ka iya zuwa kan shi ba. Ba hali ka zo kunna. To fa huwa inda hanafiyati hayyan. Mun wuce nan ko? Haka ne. Fala yarithu min mawrithihi idza mata qablahu, bima'ana la yastahiqu qimata al-mutalabati bi taslimi nasibihi min al-mirath. Ba zai bai da iko ya ce zai nemi gadon wani sai zai rasu bayan shi. Maza ko da ya dawo daga baya, ya zartar da babansa ya rasu, sai ta ina gado, aka ce baka da gado. Sanda ya rasu ina kake? Na? Kana ina?
Baka nan, ba mu san kuma inda kake ba, ba mu san kana rai ko baka da rai ba. To la yastahiqu qimatu madalibi taslimi nasibihi min al-mirath, wa inna ma yuwaqqafu hadha an-nasib ila an tatabayyana haluhu tukunna. Sai ya zo ya mana bayani filla filla wane yanayi yake kafin na, wato sadda ba baya nan ba, in an zo za a raba gado ai baya nan, to ba za a raba da shi ba. Amma in ya dawo sai ya tambayi tarih ko date na rasuwar nan uwansa nan, sai ce ai a lokacin ina Italiya, ba ranar 1 ga watan kaza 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 ba, a ranar ne na yi kaza kaza kaza, yayi ta kawo dalilai. To nan ne za a gyaro ta, don ya kawo dalili da ya tabbatar mana sannan yana da rai. Da can mun ƙi mu bashi gadon ne don kar mu ba wa mamaci gadon wanda ya rasu yanzu. Wannan duka gun Hanafiya ne. Ku dan Allah zurfin fikihu. Dama in kana so ka je fikihu da ya wuce hankalinka sai ka koma gun Hanafiya. To kamar yadda su Bukhari a babin ilimin hadisi suka yi fintinkau, su wancan kuma babin fikihu haka suka yi gaba. Kan je. Wai wani ne ɗansa ya karanta, ya je karanta falsafa. To da ya dawo sai ke gaya wa ɗan, ni kam ɗan kuma har ya zama doktora. Sai ce, wai kai kam ɗan dokta, kai doktan mutane ne? Sai ce a'a. To kai doktan me ne? Shikenan. To a lokacin kuma an ce wai baban nasa ya sun ajiye abin nan plate na abinci ne gaban su za ci da ɗansa dokta da shi dattijin da bai karatun komai ba. Sai ya ce wa ɗan, to kai me ka karanta? Sai ya ce to baba bari in gaya ma ilimin mu, wato falsafa muka yi. Yanzu kaga plate ɗin nan da muke ajiye gaban mu, ba akwai nama guda biyu ba? Eh. Sai ya ce to ni a ilimin da na yi zan iya tabbatar ma da naman nan guda huɗu ne. Zan ta kawo hujjoji da zai tabbatar da naman nan guda huɗu ne. Uban ya ce ba a ilimi ya yi kyau sosai. Uban sai ya janye plate ɗin. Sai ya to duk ran da ka tabbatar sai ka ci wancan ɗin. Ya ce in ka tabbata to wancan ɗin shine naka kai kuma. Sai ya janye ya cinye wannan ɗin. Dama kuma su biyu za su yi. Akwai ranar da ya tabbatar? Wato mahaifin ma ya fi shi falsafa. To kaga yan Hanafiya abin da suka yi amfani da shi nan, ka tafi baka nan, mahaifinka ya rasu. Kana da gado da in kana nan. To sai suka ce to ka dawo yanzu a bani gadon mahaifina. Suka ce a haka kawai? Kana nan da ya rasu? Baka nan. Kana ina? Ina kaza da kaza da kaza. In ya kawo hujjoji da suka gamsar da su alƙalinsa sai ya ɗauki gado ya bashi. Kun fahimta? Me yasa ranar da aka raba yana da ƴan uwa aka raba da su ba bashi nasa ba? Da za a iya bashi a ajiye mai ai. Ko a baiwa mahaifiyarsa in tana nan ko wani ɗan uwansa wanda aka haife su tare. Aka ce a kar a sa nasa kason tukunna. In ma an sa a ajiye shi. Saboda me? Akwai yiwuwar ya dawo. Don ba mu ji labarin rasuwarsa ba. To in ya dawo ya kawo hujjar rayuwarsa don akan mahaifinsa ya rasu kafinsa. Ya rasu kwana yana da rai. Kun gane magana? In ya kawo hujja sai a ɗauki gadon sa a bashi. In bai kawo hujja ba fa, amma dai gashi kuma sai a bashi.
Gashi ne sai ya sake ba da bayani.
In sai ya yi bayani. Gashin sai ya yi bayani domin in bai yi bayani ba ai abin da aka ana ajiye dukiyar kafin da bai yi amfani ba. Muna so ka zo ka mana bayani, eh, ranar kaza ga watan kaza, wataƙila tashi kai daga mutuwa ka dawo. Ko ba gane magana ba?
Allah, yana da yara kafin a lokacin da za a iya ba yaran kenan
A'a, sai ya zo. An ba su kankana an ba shi haƙƙinsa. Yawwa, in ya zo muka gan shi sai a ɗauka a bashi. Wato kaga abin da shi malam ya kawo mana, inda mun tabbatar da rayuwarsa yana nan, in an raba gado nan cewa ga ƴaƴansa nan su je su yi amfani da shi a haƙƙin babansu. Amma mun san yana da rai ko bai da shi? Tayyib. In mun san yana da rai muka yi haka to ba matsala. Idan ko bai da rai, ai kasonsa da kason ƴaƴansa wajen gadon babansa ba ɗaya ba ne. Uban ya fi su nauyi. Za su tsaya su gaji haƙƙin babansu ne idan ba su yi participate da wasu ba, in wasu ba su shiga cikin haƙƙin ba. Allah sa mun gane maganar nan. To. Wa inna ma yuwaqqafu hadha an-nasibu ila an yatabayyana haluhu. Fa imma an yazhara annahu hayyun fa yastahiqu nasibahu al-mawquf. Kun gani? Dama za a ajiye shi. In ya bayyana da rai to sai a bashi kayansa da aka ajiye. Wa imma an tazbuta wafatuhu fa hukmul qadi bi hukmil qadi. In kuma ya tabbatar, an tabbatar da mutuwarsa da hukuncin da alƙali yayi, to fa yuksamu nasibuhu ala warathatihi.
Shi kuma sai a kasa nasa a ba wa wanda suke gadansa. Wato alƙali aka je kotu, alƙali shi yau shekara 20 kenan baya nan. Shekara 20 kan ya tafi ma kuma ya kai shekara 60, an ƙara nawa kenan? 80. Sai ce ire-iren sa haka duk sun mutu. Sai alƙali ya raba gadonsa. In ya raba gadonsa za a ba 'ya'yansa ne, su kuma su gaji babansu kenan. Daga baya zai zo ne alƙali ya yi iri wannan, ce mafi yawa iri wannan makamansan su wane ba sa da rai ne, domin ga abokansa wane da wane da wane duk sun rasu. Kai ba ma ji ma yanzu a ire-irensa akwai wanda ya rage a garin nan. To ba da zai shi ma ya rage, shi ne kawai hukuncin da za a masa. Tayyib. على ورثة موروثه الذين كانوا أحياء في ذلك الوقت. وأما القائلون بحجة الاستصحاب دفعا وإثباتا فعندهم المفقود تثبت حياته وله حكم الأحياء تماما. Suka ce duk mutumin da ya tafi yana da haƙƙin rayuwa, su suna kamar Shafi'iyya kenan, Shafi'iyya da Hanabila. Suka ce duk mutumin da ya tafi aka rasa inda yake, to kawai ba ranar da za mu samu sa ya rasu, sai dalili ya zo tabbas akan rasuwa yayi. Kun gane? To fa indahum al-mafqudu tathbutu hayatu wa lahu hukmu al-ahya'i tamaman, fala tazalu ko fala tazulu anhu amwaluhu, ba za a cire dukiyarsa a gunsa ba, ba za a cire masa mallakar dukiyar ba. Wala tabinu minhu zawjatu, ba za a saki matarsa ba. Wa yastahiqu nasibu min al-miras, kuma za a bashi gadonsa idza mata mawruthuhu qablahu, in wani nasa da zai gada ya rasu kafin sa. Wa kaza yastahiqu nasibahu min al-musa bihi, haka nan kuma in wani yayi wasishi kansa a bashi. Wa mithlu hadha al-khilaf khilafuhum fi sulhi inda al-inkari, ai wannan kuma shi suka yi saɓani kan sulhu sadda mutum ya musu abu. Fa inda al-hanafiyyah yasihu hadha as-sulhu bayna al-mudda'i wal mudda'a alayhi al-munkir, fala yasihu hadha as-sulhu inda ghayri al-hanafiyya ka-shafi'iyya. Wa menene wa wajhu hujjatihim ma qulna min jihati al-istishab daf'a wa ithbatan. To za mu tashi akan ma yulahazu inda al-istishab ko daga shi sai mu shiga istinbat da ahkam. Abin da muka faɗa daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da kuskure kuma a cikin Allah kamar gafara. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allah muna roƙon ka zaman lafiya. Ranar da Laraba insha Allah. Zai ka lafiya insha Allah ta'ala. A ranar Laraba mene? Ranar Arafa dai ko? A to za mu yi karatu ma. Za mu karatu sai ku zo da rago. To Allah ya kawo mu wayannan kwanaki masu albarka, kuma su ne ƙarshe a cikin wannan shekara na aikin alkhairi wanda da yake da falala mai girma ko? Su ne duk shekara muna da abubuwa a wannan watan kaza, wannan watan a ƙarshen zagayen a zo nan. To aikin alkhairi kawai a wannan watan ba sai kawai azumi ba. Azumi wato mabuɗi ne a ciki. Idan mutum yana da iko ya azumi, to ya azumi 10. Allah ka ba mu ikon yi. Kuma babu, to akwai abubuwa da za su wakilci azumi, kamar sadakan kuɗi, kamar wato saka fiska. Baka da kuɗi, baka da, sai ka saka fiska. Baka da kuɗi, ba sai kadai kuɗi ba ne yake zama wato sadaka. Saka fiska, girmama mutane, hidiman hannu da za ka yi wani, ka taya wani. Mun karanta hadisai da yawa, annabi shi na daga cikin wato ayyuka mafi alkhairi shine taya wani wanda bai iya abu ba, ka masa, ko kuma yana yi ba zai iya ba. Ka san wanda bai iya ba daban da abin da yake kuma ya kasa sai yana neman wanda zai taimaka masa. To duk biyu hanyoyin taimako ne. Kazalika kuma addu'a na gari ga mutum baya nan, shi ma taimaka mishi ne. Da kuma yana daga cikin bir ne, yana daga cikin infaq ne. Ka ce Allah gafartawa ne, baya wurin kuma. Na'am, Allah ka masa rahama, Allah ka bashi shiriya, Allah ka sa kyakkyawan ƙarshe. To kana yi wa kanka ne. Mala'iku suna cewa kai kuma Allah ya ma irinsa. Saboda haka mu ci gaba da ayyukan alkhairi, musamman yin addu'a ga wani, musamman yafi laifi. Yafi laifi. Laifi ka yafi. Kissa ta ƙarshe da na ji wani sahabi wanda aka ce masa Jarir bin Abdullahi al-Bajali. Jariru yana da daraja gun manzon Allah. Ce duk sanda annabi ya gani sai ya murmushi. Ya ce wallahi har ni ina aji a raina na fi sauran sahabbai duka girma gun annabi. Saboda ban taɓa fuskantar manzon Allah mu haɗa ido sai annabi ya yi murmushi. Har ya ce min Jariru Allah ya kyautata fiskanka, ka roƙi Allah ya kyautata zuciyarka kamar kyau dai ka Allah ya bashi. To ka sa kyan da yake na wajen da ya zama shine a cikin zuciyarka. To Jarir ya je sayan doki a kasuwa. Ana gwada mana wato ɗabi'un girma da halaye nagartattu. Ya je sayan doki a kasuwa, sai ya ce wa mai dokin, Mai doki, dokin kan nan na saya dirhami 400. Mai doki ya ce kai na yadda ka bani kuɗi, mabukaci ne. Sai ce bari na hau mana ji. Da hau dokin nan ya dawo, sai ce kai dokin kan fa ba na dirhami 400 ba ne, na dirhami 600. Ba dukan hanci, ba magudi, ba khiyana. Ke 400 ne, 600 ne, kar ka yadda ka sai da wannan doki a 400. Sai cire 200 ya ƙara mai. Sai ce kai bari ma yi sukuwa, da zo kawai tafiya na ji dokin nan lafiya garau dokin nan yake. Da ya je sukuwa kuma sai ya ji abin ya wuce haka, da ya zo 800 ya bashi. Kaga in mu ne, in ka saya 400 ka je ka ji shi garau, sai ka zo ka ce masa kawai dokin nan ta kafan sannan na ji yana ƙara kakat kakat, wannan ya me yake sai ma da daga kuɗin zai daga kuɗi ko kuma ya fasa cinikin ma. Amma in yana so zai ta masu sayar da waya ne, in ka kawo waya ka za su saya, sai ce ma ai kaga nan ya goge, ai kaga nan ai wannan ma yanzu wannan o nawa ne, a A15 ne, a ai da ai A15 kawai sai ya saya naira 30,000, alhali wayan ka 70,000 ne.